Barkanku dai, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri domin ku, shirin 77% domin ku matasan Afirka. Ni ne naku Ed Micah Jr. Daga Masar zuwa Sudan da kuma Najeriya, an ga manya-manyan zanga-zanga da matasa suka jagoranta faɗin Afirka. Amma sau da dama waɗannan zanga-zanga suna ƙarewa ne da zubar da jini da kuma rasa rayuka. A Najeriya, har yanzu mutane suna ta faɗin albarkacin bakinsu bayan zanga-zanga EndSARS na shekarar 2020. Amma shugabanni suna saurara kuwa? Edith Man ta je Lagos domin tattaunawa da wanda abin ya shafa. Domin jin dalilin da ya sa zanga-zanga 'yan ta muni da kuma abin da za a iya yi domin kada hakan ya sake afkuwa a dinga kakkashe mutane.
A wannan makon cikin shirin muhawarar kan titi na 77%.
An harbe ni a ƙirji kuma harsashin ya huda ni har ta bayana.
Wasu 'yan iska ne masu aikata laifi su ne suka san yadda suka yi sai da suka ƙwace zanga-zangar.
Babu wanda ya ƙwace zanga-zangar, hari aka kai wa zanga-zangar.
To waye kai wa zanga-zangar hari?
An kai wa zanga-zangar hari ne ta hanyar amfani da kayayyakin gwamnati da kuma dukiyoyin gwamnati.
Barkanmu dai, maraba da sake dawowa cikin shirin 77%. A wannan makon muna cikin Najeriya, musamman ma Lagos. Birnin da ya bamu Fela Kuti, wanda a 1977 ya rera waƙa "Sun bar mu da hawaye da baƙin ciki da jini", yana bayyana yadda jami'an 'yan sanda na wancan lokacin suke cin zarafin mutanen 'yan Najeriya. Idan muka dawo shekarar 2020, har yanzu kalamansa suna nan suna farfadowa a yayin da matasa suka taru suke zanga-zanga akan abin da suke cin zarafi na daga jami'an 'yan sanda. Don haka mun zo ne domin mu tabbatar me yasa gwamnatocin Afirka suke ganin zanga-zangar matasa a matsayin barazana. Wa ya fi dacewa amsa wannan tambaya fiye da 'yan Najeriya? Kuma zan so na fara da Ve, so kawai nake kai mun bayani abin da ya faru a 2020 don ba kowa ba ne yake da cikakkiyar masaniya akai.
To zan fara ne da tsananin baƙin ciki da ɓacin rai da kuma fishi a kan rundunar 'yan sandan Najeriya masu yaƙi da fashi da makami ta musamman. Kuma matasa kawai sun sa a ransu cewa, kin gane, ya isa haka, abin da ake yi ya ishe su haka. Ba a jin muryoyinmu kuma ba a ɗaukar muryoyinmu da muhimmanci. Kuma kamar daman dai an tattaro su ne, sai kawai zanga-zanga ta ɓarke. Aka shiga zanga-zanga a manyan birane, musamman a kudancin wannan ƙasar tamu.
Shikenan, bari mu ji ta bakin Saifa, domin na fahimci ke ma kina gurin zanga-zangar.
Kwarai kuwa.
Kuma a zahiri ba za mu yi zancen zanga-zangar nan ba idan ba dan abubuwa sun kare da mutuwar takaici ba. Saboda haka ya aka yi abin da aka faro shi cikin lumana ya zo ya karke da zub da jini?
A gani na, ɗaya daga cikin giɓin da aka samu wanda ya kawo ƙarshen zanga-zangar 'yan SARS shine babu jagoranci. Kin gane, kamar dai yadda abubuwan suke faruwa, mutane ne kawai suke naɗa kawunansu. Kin gane, daidaitawa, tattarawa da kuma rarraba albarkatunsu. An samu siyasa mafi ƙarfi a ciki, kamar yadda wasu yara suka tarwatsa zanga-zangar suke shaida cewa an ba su ₦500 ko makamancin wannan. Cikin sauƙi mutum zai iya siyan ƙarfin iko akan tituna.
Shikenan, bari na ji ta bakin Matthew, wanda aka fi sani da Precious Stone, wanda ba gurin zanga-zangar kawai ya je ba, har harbinsa sai da aka yi. To ko za ka fara gaya mana menene ya kai ka wajen zanga-zangar? Me yasa kake jin cewa yana da muhimmanci a saurare ka wannan ranar?
Eh, sau da yawa SARS suna tsayar da ni su ta tambaya ta wai me yasa na yi kaza da kaza. Eh to, ni ba dan Yahoo boy bane, saboda 'yan Najeriya sun yi imani cewa idan kana rayuwa mai kyau kuma ka tsefe gashinka ko ka zama yaron banza ko kuma kai Yahoo boy ne. Ni bana cikin su, amma lokacin da na ji cewa matasan Najeriya sun tashi tsaye don mu kawo ƙarshen wannan SARS ɗin, suna ta karkashe marasa laifi a kan wannan abin. Don haka ni ma nake da buƙatar na shiga ciki a dama da ni.
Eh, to za ka iya mun bayanin yadda ka ji a ranka lokacin da ka je gurin, wani irin ƙarfi ka ji, ya ka ji farkon lokacin da ka je ka?
Yanayi ne mai kyau gaskiya, na ji daɗi sosai. Ban taɓa yadda da cewa Najeriya za ta iya zaman lumana da tutar Najeriya ba, amma mu 'yan ƙasa ne kuma muna da damar da za mu fito mu faɗi abin da ya dace a kan ƙasarmu, mu kare kanmu Da duk abin da ya dace.
Da kyau, zaman lafiya kyawu, akwai kuzari sosai.
Eh mana.
To bari na zo gurin jami'i Hudayin a nan, domin a zahiri jami'an 'yan sanda sun kasance a wurin a lokacin da zanga-zangar nan take. Ana zargin su ba wai akan zaluntar matasa ba kawai, amma har da musguna musu. Shin da gaske ne zaka iya faɗa min a naka kiyasin?
Eh, a gaskiya mun samu wasu rahotanni na cewa jami'an sanda sun yi amfani da ƙarfi wajen wuce gona da iri, amma duk da haka baya nufin cewa gabaki ɗaya jami'an 'yan sanda sun kasance masu zalunci ko kuma rashin kula da halin matasa da suke ciki ba. Muna da sassa da kuma dakarun da suke duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen, sai dai ina ganin mutane sun gaji ne ko kuma suna jin ba a jinsu sosai.
To, zan so na ji ta bakin Olamide saboda na ga salon askin naka a murmurɗe ne, wanda shi ne daga fahimtar tawa hanyar da za a farmaki mutane. Shin ka tsinci kanka cikin wani daga cikin abubuwan da yake faɗa haka?
Eh, saboda na sha fama da wulakancin jami'an SARS, sau da dama har ƙoƙarin harbi na suka yi, amma babu abin da ya faru. Nan take na ɗauki wayata na ce zan ɗauki hotonku. Don haka a cikin waɗannan zanga-zangar ta SARS wannan shine abin da ya sa na shiga, saboda ban sani ba. Ranar da na fita waje kuma aka harbe ni, ban san daga ina aka harbo bindigar ba, kawai dai ta same ni. Bayan zanga-zangar 'yan SARS zan iya cewa ya ragu dai.
Wulaƙancin.
Wannan riba ce, wata fa'idar zanga-zanga ce, saboda an daɗe 'yan sanda suna wulaƙanta ni akan salon gashi na. Kafin zanga-zangar duk lokacin da na fita waje sai sun ɓata min lokaci, sai sun ɓata min lokaci cikin mota. Abu na farko da suke dubawa shine yanar gizo. Ba sa ko damuwa akan su san me kake tun daga farkon fari. Irin wannan ya kamata a daina, a shiga zanga-zangar. Kawai a yi zanga-zangar.
To, yanzu ya kamata na bayyana masu kallon mu cewa tabbas an tarwatsa rundunar SARS daga baya, duk da cewa matasa da ke nan sun san cewa nan da nan ake maye gurbinsu da wata rundunar makamanciyar wannan. Sai dai zan so na dawo gare ka jami'in 'yan sanda Hudeyin. Na ji wasu rahotanni a lokacin da nake shirya wannan na cewa mutane har wayoyin na hannunsu 'yan sanda suke bincikawa domin ganin abin da yake ciki da tilasta musu ɗiban kuɗi. Shin da gaske ne? Ya aka yi abin yake kaiwa ga
Sanda ya duba wayar kowa ko kuma asusun banki. Muna godiya da mutane da ba su yi korafi kawai ba ko kuma su yi surutai a Twitter ba, ku gafarci kalamai na. Amma dan mutane sun fito su nuna cewa waɗannan jami'an 'yan sandan sun yi kaza sun yi kaza, a gaskiya muna son samun ire-iren waɗannan rahotannin, kuma da mun same su za mu sa waɗannan jami'an su fuskanci hukunci, amma a gaskiya ba daidai ba ne ba. Amma idan za ka iya faɗar cewa ba wai ina ƙoƙarin na goyi bayan waɗannan mutanen da kuma ɗabi'ar da suke yi ba ne, ba wai kariya ba ce ba, amma kun san a ƙididdige za ka ga yawancin lokuta, za ki ga yawancin lokuta wasu laifukan akwai wasu masu keɓaɓɓun shekaru ne kawai suke aikata laifukan, kuma sau da yawa ba kowane lokaci ba irin waɗannan kamar ce da su.
Eh, ina nufin wariya ce.
Eh, wannan wariya ce, amma ga jami'in ɗan sanda.
To me kake faɗa kenan, babu wanda ya kamata ya bar gashinsa irin haka a Najeriya?
Kamar da yadda na faɗa tun farkon abin nan, wannan ba kariya ba ce ba, amma a matsayina na jami'in ɗan sanda zan iya tuna mutane 10 na ƙarshe da suka amsa laifi akan irin waɗannan laifukan a zahiri suna da irin A watakila ba kamanni na zahiri ba ne ba, amma wanda bai dace ba, ba za ku zarge ni ba idan na gani da irin wannan kamannin da bai dace ba, kuma abu na farko da zai fara zuwa mana rai shine idan na gan shi zan sa a kama shi kawai.
Kamanni na zahiri. To bari na zo gurin Jeje domin sai dariya yake ta yi wa bayananka, ban sani ba ko ya ɗauki abin dariya ne. Bayyana mana abin da kai ranka, Jeje.
Ina dariya saboda zancen gaba ɗayan sa son zuciya ne, saboda a zahiri yana cewa a matsayinsa na ɗan sanda yana da son kai ba lissafi ba ne ba, ɗan adam ne. Haka kuma mataki na gaba ga jami'in ɗan sanda kuma a matsayinsa na hukuma da farko shine ya karɓi dukkan wani son zuciya kan cewa suna da son kai akan mutane kamar su Olamide da dukansu da wasu abubuwa da kuma fahimtar nauyin da ke kan kowa da kowa. Wannan ke nufin cewa idan zan fita waje ya kamata na ɗauki katina na shaida, wanda hakan zai sauƙaƙa wajen ba da shaida a kaina kuma ya sauƙaƙa wa jami'in sanda yayin aikinsa da kyau. Matuƙar duk wani matashi a Najeriya ba zai sami kwanciyar hankali ba, matasan gaba ɗaya ba su da kariya, ba 'yan fashi da makami ba, sai dai saboda jami'an 'yan sanda idan za mu fita wani waje to ba mu yi wani abin kirki ba. Ana ci gaba da cin zarafin mutane, muna gani kullum a kafafen sada zumunta ana ci gaba da cin mutuncin mutane, ana ci gaba da ɗaukar mutane zuwa na'urar ATM domin cire kuɗi. Waɗannan abubuwan suna buƙatar sauyawa.
Abin da ya kamata gwamnati sani cewa shine mutanen suna da damar hawa kan titi idan ya zama dole su ɗaga murya.
To bari na koma gurin Sefa nan domin yanzu gwamnati ta san cewa matasa za su iya yin gangami, za su iya haɗa kansu, amma kuma sun fito da wasu sababbin hanyoyi da za su murƙushe wannan damar ta demokradiyya. Ina nufin, shin mun yi taku ɗaya gaba ɗaya?
Gwamnati na iya yin duk mai yiwuwa domin ta riƙe ikonta, kamar hana dokar Twitter a misali. Kin gane? Amma ina zaton ɗaya daga cikin manya-manyan ribar da zanga-zangar ta samu ga baki ɗaya shine EndSARS, musamman shine tasirin da ya akan mutane. Jama'a sun san cewa za su iya yin magana, jama'a sun san cewa za su iya nema, ita kuma gwamnati ta san cewa jama'a za su iya nema. Zanga-zanga alama ce, alama ce ta tasirin da baya aiki. Da zarar mutane sun fara yin zanga-zanga, gwamnati ta san cewa muna yin wani abu ba daidai ba, kuma 'yan ƙasa suna lura da shi, kuma sannan kuma suna yin ƙorafi. Me kike tunanin zai faru a lokacin da hakan ya faru?
To kin ce abubuwa za su iya tafiya daidai saboda gwamnati ta san cewa mutane za su iya yin magana. Amma zan so na ji daga bakin PT domin watakila naka ra'ayin daban ne. Kana gaya min cewa kana jin tsoro duk da cewa gwamnati ta amsa laifinta kuma ta ce bai kamata mu harbe ka ba ta hanyar biyan ka diyya, amma har yanzu baka samu nutsuwa ba.
Babu wata diya, babu wani abu tun lokacin da muka je shari'ar kuma mun yi nasarar komai da komai. Babu wani abu da ya faru. Babu abin da ya faru, ina gaya miki, don haka idan ma akwai wanda yake cewa an biya mu wani kuɗin diya, to babu wani abu da ya faru gaskiya. A ƙirjina aka harbe ni, harsashi ya huda ni, ya fito ta bayana. Tun daga wannan lokacin har izuwa yanzu ina jin raɗaɗin abin sosai saboda ina da karaya a ƙashin haƙarƙarina. Ina buƙatar na je ɗaukar hoto amma ba zan iya ba saboda bani da kuɗin, saboda yanzu bani da aikin yi. Kuma game da abin da Jeje ya faɗa na batun katin shaida, yanzu ya kamata a daina katin shaida a Najeriya saboda ba shi da amfani, kwata-kwata ba shi da amfani. Sau da dama in mun fita da katin shaidar suka zo muka fito musu da shi, sai kawai su karɓa su yi watsi da shi. Ni tsoro ma nake ji.
Tsoron me kake ji to?
Ina jin tsoron rayuwata saboda har yanzu haushi kawai suke ji. Har yanzu gwamnati ma haushi take ji, 'yan sanda ma haushi suke ji. Domin za mu iya fita mu kalubalance su a gaban kotu. An harbe ni da wannan kayan, abin ya wuce hankali. Tun daga wannan lokacin kuma babu wanda ya ji ni. Na gode wa Allah akwai mutane kamar Sarah Ibrahim. Eh, kamar Sarah Ibrahim, ban sani ba, ban san kalaman da suka dace na yi amfani da su ba. Abin ban sha'awa sosai, tsabar ƙarfin hali, kasancewarta mace mai kuzari sosai, tana da kirki, ga kulawa, ga tausayin na ƙasa, tana da kirki sosai gaskiya.
To ya kamata na sanar. Aw, ashe ga ta nan yanzu da muke maganar ki. Sarah ta kasance tare da mu wadda Matthew yake magana mai kyan hali. Abin takaici ta makara ne saboda cunkoson ababen hawa na Lagos, amma kuma mun fahimta, marabanki. To muna tattaunawa ne abubuwan da suka faru a lokacin zanga-zanga, sannan kuma na yi tambayar me ake cimma a dogon zango da gajeren zango. Mun ji daga bakin Matthew, wato har yanzu a tsorace yake, abin takaici. Sai dai yana da ƙarfin gwiwa saboda mutane irin ki. Me zaki iya cewa ya sa ki jajircewa da ƙarfafawa mutane irin su Matthew?
Matasan Najeriya suna da jaruntaka sosai. Suna da matuƙar jarunta. Saboda haka abun shine zanga-zanga ya riga ya faru, amma shin mun samu abin da muke buƙata kuwa? Mun samu wani ɓangare nashi, amma har yanzu muna buƙatar ƙari. Kuma sannan muna alfaharin cewa mun iya samo wa iyalai kusan 200 adalci.
An yi musu adalci? Shin ina nufin mutanen da aka harbe su an kama su ne a misali?
Idan kina son ki fara batun ana buƙatar a kama waɗannan mutanen, zai zama wani sabon wasa ne. Muna cikin wata ƙasa ne waɗanda ba a mutunta tsarinmu na shari'a. 'Yan siyasa ba sa mutunta shi. Waɗannan a zahiri su suka sanya tsarin shari'a ta tsaya ba sa mutunta shi. Kamar yadda na riga na faɗa wa gwamnati, waɗannan mutane ya kamata su yi zaman kurkuku.
To bari na zo gurin Jami'i Hudayin a nan domin PT ya ce cike da daɗin rai cewa 'yan sanda har yanzu suna jin haushin matasa za su iya ƙalubalantar hukumarsu, sai kuma suka kuskura suka aikata hakan. Shin hakan kake ji a ranka?
A ban yarda da shi ba cewa jami'an 'yan sanda suna jin haushi saboda 'yan SARS. Mun san cewa matasan da suka faro wannan zanga-zangar ba masu tashin hankali ba ne ba, mun tabbatar da wannan, don haka barayi ne da masu aikata laifuka su ne suka yi kwacen zanga-zangar.
Kwacewa ko kuma farmaki aka kawo. Ina ganin ya kamata kai amfani da kalmar da ta dace. Babu wanda ya ƙwace zanga-zangar nan.
An kai farmaki ne ga zanga-zangar, babu wanda ya ƙwace zanga-zangar. An kai hari ne ga zanga-zangar. An kai hari ne ga zanga-zangar ta hanyar amfani da kayayyakin gwamnati, da dukiyoyin gwamnati, da ababen hawa na gwamnati. To idan muna son mu fara yin tambayoyi ko kuma muna son mu fara cewa
Sarah, mutane da suke matasa 'yan iska kamar yadda jami'in na ya kira su, wanda suka yi kutse cikin zanga-zangar, gwamnati ce ta turo su, wannan ba ƙaramin zargi ba ne
ba ina nufin haka ba ne, ina faɗa ne kawai.
Kina faɗa ne kawai.
A ranar da aka yi kisan gilla na Lekki, mun samu damar kama mutane 21 ɗauke da adduna masu siffa iri ɗaya. Suna da alama iri ɗaya wanda hakan yake nunawa kamar an ba su ne. Haka yasa muke ganin kamar ba su aka yi. To mun kama kusan 21 daga cikin waɗannan mutanen. Ina ganin galibin dukkanin bidiyoyin an kunna su ne a gaban gwamnati. Wannan ne yasa gwamnati ta cimma matsaya. Mun kai waɗannan mutanen wurin 'yan sanda. Kin san me 'yan sanda suka ce mana? Wai ba matsalar su bace.
Shikenan, bari na da gurin jami'i. Yauwa, ina ganin yana da muhimmanci ka samu damar bayar da amsa.
Dukkaninmu mun kalli zanga-zangar EndSARS, amma kowa ya kauda idonsa kan cewa an kai ofishin 'yan sanda da yawa hari, an ƙona ofishin 'yan sanda da dama. Ban sani ba ko kun san cewa an kashe jami'an 'yan sanda da yawa, jami'an 'yan sanda da yawa an cire musu kai. Sannan 'yan sanda da yawa an ƙone su, an cinye su. Duk waɗannan hujjoji ne, kuma zan gaya muku cewa wani lokacin da aka fara wannan zanga-zangar mun duba kuma mun ga abin da suke fafutuka a kai. Da yawa daga cikinmu mun yi murna saboda jin daɗi da walwalarmu yana ɗaya daga ciki. Saboda haka daga bayan fage muna jinjina musu, duk da cewa sun ci gaba, za mu amfana da wannan. Abin da fahimtar mu take kai kenan.
To, ya aka yi ta kasance mutanen gwamnati ɗauke da makamai suka buɗewa mutane 'yan ƙasarsu wanda ba su da makamai wuta, kuma ba su riƙe komai ba?
To yanzu zan tambaye ki wannan bayanin ko gaskiya ne?
Eh to, sai ka gaya mana waye yake ɗaukar makamai a ƙasar nan in ba 'yan sanda ba.
To a kullum jiya da shekaran jiya muna kwato mugan makamai a hannun 'yan iskan gari.
Da kyau.
A hannun 'yan sanda.
Akwai hannun 'yan iskan gari mana.
To bari mu nesanta kaɗan daga wannan. Zan so na dawo gare ka Ve, saboda a baya Sefa ta faɗa min wani muhimmin abu cewa zanga-zanga alama ce ta lalacewar tsari ga al'umma. Na ƙagu ne saboda mun fahimci cewa SARS kamar wata salon magana ce wadda ta karya bayan raƙumi, amma fa al'ummar da suka shafi talauci da rashin aikin yi suna nan, amma duk da
Da kasancewa talauci da rashin aiki da hauhawar farashi da rashin daidaito da kuɗin musaya da rashin tsaro, waɗannan dole za su dinga ganin su a matsayin yanayin mulkin mallaka na Najeriya a zahiri.
Ko za ka iya yin bayanin wannan?
To, sau da dama ana gaya matasa cewa ku yi shiru, kin gane? Me mu muka san hakan, kar ku yi magana lokacin da manyan ku suke magana, amma wasu mutane masana sukan siffanta mana cewa Najeriya tana da siffofin tsarin mulkinta inda aka bar mulki a hannun tsofaffi. To waɗannan mutane dai su ne suke yanke hukunci ga ƙasa ga matasan da ba su da masaniya akan hakan.
Zan so na ji daga bakin Olamide, me yasa aka ci gaba da zaɓen tsofaffin mutanen nan wanda ba su damu da ku ba? Me yasa aka zaɓe su?
Sun riga sun ɓata tsarin ne, kuma sun riga sun dasa nasu tsarin, amma a wannan karan wasan ne zai canza. Za mu nuna musu cewa sun yi kuskure, kuskuren wasa da matasa. Wannan shine abin da yake zuciyarmu, kuma dole sai mun nuna musu kuskuren sun yi wasa da matasa. Dole sai mun nuna musu sun yi kuskure sosai.
To, JJ, bari mu ji ta bakinka.
Yana da kyau ka yi fatan hakan, ma'ana fata mai kyau ne ka yi fatan yin sabon wasa. An yi zaɓe dab da gama 'yan SARS, amma fitowar zaɓen da 'yan ƙasa mafi ƙarancin jama'a a tarihin ƙasar nan.
Hakan ya baku mamaki ne?
Bai ba mu ba, bai bayar ba. Dole mu faɗi hakan a halin yanzu babu wani abu da za a ce game da yanayin kaɗa ƙuri'a ta 'yan Najeriya ta fuskar masu kaɗa ƙuri'a, ta yadda mutane za su kaɗa ƙuri'a kan duk wata dama da ƙuri'a za ta sauya tare da zaɓen ke zuwa nan da shekara ɗaya.
Haka ne. Shikenan, a gani na ina ɗauke da wata tambaya mai mahimmanci, wato me yasa tun farkon zanga-zanga, domin koyaushe za a samu matsaloli kuma koyaushe akwai rashin aiki a gwamnatance. To menene na yin kasada musamman wanda zai kai ga rasa rai? Sefa, zan so na ji daga gare ki.
Ga abin da aka saba yi akan titi, me kike tsammanin za su yi? To amma ta haka ne Aka san yadda mutane suke nuna rashin jin daɗi, kuma abu ne da ya dace, ma'ana cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Don haka a gani na zanga-zanga ita ce hanya mafi tasiri da ya kamata a nuna a gani.
Eh, haka ne, kuma mun ga irin tasirin da zanga-zanga yi wa wasu a sassan Afirka daga Masar zuwa ƙasa ta Kenya, kuma ina mamaki daga gare ka Piti, shin za ka sake shiga zanga-zanga kuwa?
Zan ƙara, zan ƙara.
Duba da irin abin da ya faru? Za ka ƙara, za ka ƙara.
Domin kan kwakwa baya gajiya. Kin san mun san cewa za mu iya yi, a zancen gaskiya mun san cewa gwamnati ba ta da hankali, don haka mu ma ya zame mana dole sai mun kasance mu ma ba mu da hankali. Ta yin irin haka ne ya zama dole mu fita mu yi duk abin da ya dace na yin katin zaɓe da kuma ƙuri'a da duk wani abubuwa da suka dace. Mun yi duk abin da ya dace. Yanzu duba ki gani, mun sha wahala amma mun gode wa Allah muna raye. Mun ci gaba da rayuwa amma za mu iya samun adalci. Yanzu duk abin da muka yi wannan ya nuna cewa duniya ta san gaskiya gaba ɗaya kawai.
Eh, haka ne, tabbas tabbas.
A gani na wannan yana ɗaya daga cikin ribar zanga-zanga da kuma gwagwarmaya. Kin gane? Zai iya yiwa kafin zanga-zangar yana hutawarsa ne kawai da yin abubuwan da ke gabansa. Amma bayan yin zanga-zangar ya haifar da ruhi mai lissafi. Kun fara da yawa daga cikin masu fafutukar da muke da su yanzu a filin zanga-zanga aka same su. Ba za su yi yawa ba, haka ne? Suna bin gwamnati, suna kula da ita da rahoton da gwamnati ke sarrafawa. A ganina wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ribar zanga-zanga, samar da masu fafutuka ko kuma tunani mai faɗin gaske a cikin 'yan ƙasa.
A cikin 'yan ƙasa?
A cikin 'yan ƙasa.
To, bayan mun yi magana game da ɗaukan nauyi, kuma zan so na dawo gare ka Hundeyin, saboda a nan gaba daga cikin misalan da na da Masar, yanzu ina tunanin Sudan, Afirka ta Kudu da Zimbabwe. To sau tari irin waɗannan zanga-zangar yana ƙarkewa ne da zub da jini. Mai zami domin a karo na gaba matasan Najeriya, wanda babu makawa sai ya faru, su taru su yi zanga-zangar wani abu, amma kuma su yi ba tare da sun haɗu da harsashai ba.
Eh to, 'yan SARS darasi ne ga kowa da kowa, ga matasa, ga 'yan sanda da kuma hukumomi. To idan muka san cewa za ku sake yin zanga-zanga, sau da dama muna yi wa mutane bayanin cewa ku daure ku sanar da jami'an tsaro. Idan muka san za ku yi zanga-zanga, dole ne mu ɗauki mataki a ƙasa domin tabbatar da cewa wasu ba su ƙwace muku zanga-zangar taku ba. A baya na ce an ƙwace, kowa ya kawo min farmaki, shikenan an ƙwace shikenan. Domin a sanya matakan tsaro domin tabbatar da cewa ba a kai farmaki ba. Kamar yadda kika faɗa, babu makawa sai an sake yin zanga-zanga, amma mun ɗauki darasi kuma muna fatan ba za a sake zubar da jini ba a karo na gaba.
Sarah, zan so na ji daga gare ki rigakafin abin da zai faru a nan gaba. Kamar yadda na faɗa, babu makawa sai an sake yin zanga-zanga.
Haka ne, kowane ɗan Najeriya yana son ingantacciyar Najeriya. Har yanzu mutane za su ci gaba da yin zanga-zanga. Yana ɗaya daga cikin kasancewa a cikin gwamnati, yana ɗaya daga cikin kasancewa ɗan ƙasa. Kar ku ringa ɗaukar mutane kamar dabbobi. Saboda haka gwamnati na buƙatar ta koyi yadda za ta yi magana da 'yan ƙasa. Domin 'yan ƙasa su ne ƙarfi. Gwamnati na da buƙatar ta fahimci cewa kuna buƙatar yin magana da waɗannan mutanen akai-akai. A haka ne za ku san menene damuwarsu kuma domin ku san yadda za ku magance a tsakaninsu.
To, shikenan, zan zo na ji ta bakin Olamide. A nan gaba me kake tunanin matasa ya kamata su yi domin sauƙaƙa tattaunawa tsakanin gwamnati da ku har da jami'an 'yan sanda da kuma kanku?
Abin da ya kamata mu yi shine mu ma matasa ya kamata mu yi ƙoƙarin hawa mulki. Muna buƙatar sanatoci, muna buƙatar mu zama 'yan majalisar wakilai, muna buƙatar mu kasance a kujerun nan inda za mu tattauna mu kuma tsara makomarmu. Kada mu kasance a bayan fage kawai muna ta ihu da yin zanga-zanga kawai. Muna buƙatar mu shiga cikin siyasar Najeriya. Ya isa haka, ba za mu iya ci gaba haka ba.
To JJ, na fara ne da rawaito waƙar Fela Kuti, babban mashahurin mawaƙi, kuma abin da yake cewa cikin waƙar tashi ta 1977 har yanzu tana tasiri a yau. Ta yaya za mu daina wannan zagayen?
Da farko dai zancen neman samun ingantaccen al'umma baya taɓa ƙarewa, kuma wannan ba iya Najeriya ba ne ba kaɗai, duk duniya ne. Akwai gurare kamar Amurka mai tsufan sama da shekara 250 ko fiye da haka sun ci gaba da yaƙin neman wannan 'yancin. To ba maganar yaya za mu dakatar da su ba ne ba, zance ne yaya rayuwarmu za ta inganta a duk shekara domin gwamnati ta fahimci cewa mutanenta ba maƙiyanta ba ne. Lokacin da suka fita wurin zanga-zanga don kawai suna nema a gurinta ne, wanda za yi taimakonta suke yi.
Vai, da kai muka fara, bari mu kammala da kai. Me kake hango a makomar wannan zanga-zangar ta EndSARS?
Ina ganin mun fahimci cewa a matsayinmu na matasa za mu iya irin wannan taruwa wanda cewa suna iya motsawa gaba. Wani abu ne wanda muke da buƙatar mu ɗauka da gaske.
Mun haɗa kamar kaso 60 na 'yan Najeriya, babu abin da za mu yi shine mu samu katin zaɓenmu. Sannan mu yi rijista abin da JJ yake cewa game da wahalhalun sauyi da muke gani.
Shikenan to wannan guri ne mai kyau da zamu iya rufe wannan muhawara. Ga rana tana faɗuwa, wannan guri ne mai kyau kuma a gaskiya na ji daɗi sosai a raina wanda da wuya kan ta kasance a ƙarshen muhawara. Sai dai saboda matasan da ke nan na tambaye su shin zanga-zanga barazana ce ga gwamnati wataƙila, amma a yau na ji daɗin cewa matasa ba sa gajiya. Mun gode da kallon mu.
Muna godiya Edith da dukkanin waɗanda suka tattauna. Wannan tattauna ce mai matuƙar faɗakarwa. Ya zama dole mu ci gaba da kare haƙƙinmu na demokuraɗiyya. Sannan kuma hasashen mahukunta bai kamata ya zama shi ne amsa ba. Godiya gare ku dukanku saboda lokacin ku ne Ed Mike Jr. Sai na.